Yanzu shiru baka tafi aiki ba kana. Haidar. Haidar. Kai Haidar. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haidar. An kashe mu Haidar, Haidar ya mutu, bari kira 'yan sanda. Wallahi shi ya kashe shi, gashi nan. Ya kashe shi, ya kashe min ɗa. Ya kashe min ɗana.
Ajiya. Ajiya, karki damu. Ya zama dole a ɗauki mataki akan wannan abu. Malam Nazifi, ka gaya mun gaskiya tun kafin jikinka ya fara gaya maka.
Ranka ya daɗe, ba ni na kashe shi ba.
Wallahi shi ya kashe shi.
Ta ya zan kashe amini na wanda ya mun komai a rayuwa?
Ajiya.
Shi ya kashe shi.
Ajiya, ki ƙyale hukumar 'yan sanda ta yi aikinta daidai da yadda take.
To.
Ba za ki koya mana aikin ba.
To, amma dai shi ya kashe shi.
Kai Nazifi, akan me ka kashe aminin ka Haidar? Kuma me kake nufi da haka? Ina son kai nazarin amsa min tambayar da ne maka cikin ƙanƙanin lokaci.
Shi ya kashe shi ba.
Ka gaggauta yin nazari kuma gaggauta gaya min gaskiya abin da ya faru.
Ni na kashe shi. Na kashe shi.
Kai, arrest him.
Okay, sir.
Je.
Nazifi, me ke faruwa ne na ka tashi ka zauna? Ka tashi ka zauna haka?
Ka san ba zan maka ƙarya ba. Idan da akwai wani abu zan faɗa maka.
Kaga, idan akwai wani abu ka faɗa min. Ka gani da kai baka ɓoye min komai. Ka duba ba ka gani yanzu ƙarfe nawa.
Wai me ke yi?
Haba mutumina, kai fa ka cika gaggawa wallahi tallahi. Me yasa kake haka ne? Kai me yasa kake da wutar ciki ne haka da Allah? Saurin me kake yi ne haka?
To yanzu idan ba mu kula da dukiyar Alhaji ba, me kake son mi? Haba Haidar, idan ba mu kula da dukiyar Alhaji ba, me kake so mi? Balle kai da kake jagaba akan komai.
Haka ne, gaskiya ne.
Ka gani, Hausawa fa sun ce da na gaba ake gane zurfin ruwa.
To wannan wace irin Hausa ce kuma mutumina? Ka san fa ni ban yi wani nisa a cikin Hausan nan ba fa.
A da Allah kakka bani kunya mana.
A ka ga malam da Allah ni ban sani ba, kana ko in zaka faɗa min ka faɗa min.
To a nawa?
Sai na ba kuɗi. Mu tafi, mu tafi, mu tafi. Ka wani duniya.
Allah na gode maka. Ana magana su sai ga su. Alo, salamu alaikum. Lafiya lau, ya kuke? Alhamdulillah. Lafiya. Ina ɗan uwan naka? To, a ba sai ka bashi ba, ba sai ka bashi ba. Shikenan, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. To Allah ya tsare, a sauka lafiya. Yawwa, yawwa. Oh, Allah na gode maka. Allah, Allah na gode maka da ka bani Nazifi a matsayin ɗa. Allah na gode maka. Allah ya ƙara arziki.
Ya aka yi ne?
Wallahi lafiya ƙalau Haidar. Mama ko ta ce tana gaishe ka.
A'a, to gaskiya ne. Ya suke su mama?
Wallahi tana nan lafiya ƙalau.
To Ubangiji Allah ba su lafiya ga baki ɗayan su.
Kai. Amin da rabbil izzati. A'a, gaskiya dai ina mamaki.
Me ya faru ne? Na kana Me ya faru?
Wai a ce yau ni da nan da kwana 10 yana zama ango.
Za mu sha biki. Ka san me yake ba mamaki?
Zan so in ganka ka sa hula ga wannan wagan barin taka ka zuba. Haba haba. Namijin duniya.
Eh wala.
Ya Allah nuna mana rana.
Amin ya Allah.
Wai yau ina za mu yi?
Za mu yi bol ɗin nan ne yau kuwa.
Ta a yau gwiwa ta ce.
Zainab kenan. Ana nan ana ta aikace aikacen ne?
Na'am Hajiya. Eh wallahi.
To sannu.
Yawwa.
To duk kin gaggama duk wajejen abubuwan kin shashshare su?
Eh, na goggoge.
To ba damuwa. To sannu, Allah ya miki albarka, kin ji?
Amin Hajiya.
Allah ya miki albarka.
Amin.
To yanzu idan kika gama wanke-wanke, ki zo, ina son zan ganki, kin ji?
To Hajiya.
Yawwa.
Allah ka sa abin da zuciya ta ɗarsa min shi zai faru.
Lafiya kuwa na ga lokaci guda fuskarka ya sauya?
Babu komai.
Ai a inda babu komai, a nan komai yake. Amma fa kar ka manta, ni nake sa ka farin ciki a lokacin da damuwa ta same ka.
Haka ne Minat. Amma idan ina da damuwa, ba ta wuce na rashin mazauni ba. Kuma kin ga har yanzu ban saya miki komai ba.
Kada ka ɗaga kanka hankali, ka yi amfani da abin da yake hannunka, ai ya isa.
Kada ki manta fa Minat. Wannan ita ce ranar da ba mu taɓa gani ba a rayuwarmu.
Duk da haka, abin da Allah ya yi shi za ka yi, ba kuma ka isa ka sauya ba.
Haka ne.
Allah sarki Jidda, kin dai hana ni nan yaya Nazifi.
Haba ƙawata, kin manta da cewar wayar tawa ta screen ne?
To ai ba za a rasa a cikin wayan mama ba, ba za ki dai bani ba ne.
Haba Sajida, idan na hana ki menene riba ta? Yanzu dai to ki bari idan aka tashi daga makaranta, idan muka koma gida zan ɗauka a wayan mama sai in baki.
Da gaske?
Da gaske nake.
To shikenan.
Ki gaida Umma.
Yawa sai mun haɗu.
To, Nazifi, babu dai komai dai an gama komai ko?
Na'am. Wallahi babu komai.
Babu wata matsala?
Wallahi babu.
Ka tabbata babu wata matsala?
Wallahi babu, duk wani shirye-shirye an gama.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa.
Haidar, ka ji fa babu wata matsala?
Na mama. To mama ai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Inda da akwai wata matsala ai na san ya fi ni sani da kuma zai faɗa min.
To haka ne. Tunda babu wata matsala kuma komai ya yi daidai, to alhamdulillah haka muke so. Sai dai kawai mu jira ranar lokacin da za a yi biki, Allah kuma ya nuna mana lokacin. Allah ya sa kuma a yi da mu.
Hello? To, na ji. Shi kenan.
To, kai yanzu inda ka sanya kanka kenan ko? To, kana tsammanin abubuwan duk da kake yi ba sa dawowa kunne na ne? Duk irin abubuwan da kake yi, na sani, kuma ina bibiyan su. To, amma ina so ka san wani abu guda ɗaya. Idan har kana so ka zama mai kunnen ƙashi, za ka bijirewa tarbiyyan da na ɗora ka a kanta. To ka san fa cewa ni yage ka daga jikina in jefar ba wani abu ba ne, ba aiki ba ne ba a wurina, abu ne mai sauƙi. Kamar yadda ka san cewa ɗaukar hukunci a wurina kamar in gyara filo ne lokacin da na zo zan kwanta bacci.
Amma Abba,
Ba na so ka in ka sake tanka min za ka fuskanci fushina.
ka yi haƙuri kawai.
Tashi ka take bani wuri.
Umma, wai yaushe yaya zai dawo ne?
Yaya yana nan dawowa, kar ki damu.
To shi.
Nan ba da daɗewa ba za ki ji ya dawo.
Na ji kamar saƙo ya shigo cikin wayarki.
Ko?
Eh.
To duba mana mu ga. A ga ma kira nan ya shigo, bari in ji.
A kuma ga kira yana shi.
Wa alaikum salam. Lafiya lau, ya gajiya? Lafiya lau, ya kuke? Alhamdulillah. To, a haka za a yi? Kai Allah mun gode maka. To, to, to shi kenan, shi kenan. To bara in bata. To, mun duba mu gani.
To Umma, ni dai Allah ya sa saƙon kuɗin nan da ya yi min ne alƙawarin ne.
To duba mana mu gani, duba. To, Allah mun gode maka.
Kai Umma, amma ni na so wallahi ba a can za a yi bikin nan ba.
Ke kin je ki da Allah. To mu ba huta ba an hutar da mu ba, ai mun hutar horo. An yi biki a can ba amarya kawai za a kawo ba. Kin ga ai komai ya zo mana da sauƙi.
To shikenan, Allah Ubangiji ya kai mu lokacin.
Amin, amin.
Mu dai za mu je mu sha biki.
Gaskiya za a sha biki, Allah mun gode maka. Oh Allah na gode maka.
Kai.
Tabbijan abun farin ciki, Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka nuna min auren wannan yaro. Allah na gode maka. Oh.
To, alhamdulillahi, muna gode wa Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Wannan Nazifi wata rana ce wadda ba ku taɓa ganin irinta ba. Na san abin da ke cikin zuciyarku na farin ciki yau, to sai dai Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikin zukata. Saboda haka, Nazifi, zan ja kunnenka. Wannan aure amana ce Ta Allah aka baka. Saboda haka ka jajirce wajen riƙe wannan amana. Kana ji na da kyau?
Ina ji, Abba.
Wannan shine aure. Ba a zauna kara zube ba. Ka gane?
Insha Allah baba, zan riƙe amanar da Allah ya bani.
Yata, don Allah, kar in ji kuma kar in gani. Kina ji na? Ko da wani abu ya kata so, ki zo ki faɗa mata. Za mu yi masa tsawa. Kaga ƙaramar yarinya ce. Kar ka sake in ji wata magana. Ku zauna lafiya, kun ji?
Insha Allah.
Ubangiji Allah kuma ya sanya albarka.
Amin.
Insha Allahu zan bi mijina sau da ƙafa.
Alhamdulillah. Allah ya taya ku riƙo.
Amin.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Amin.
To abin da za a yi, in Allah ya kai mu jibi, kafa ta ɗauke, ka dawo kai ina son ganin ka tukuna. Eh, ba komai.
Insha Allah zan riƙe amanar da Allah ya bani.
Ya ba da iko.
Allah ya taya ka riƙo. Allah ya ba da ikon riƙo.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Minat.
Na barka kai kaɗai ko?
Kar ki damu.
Ga lemo ka sha.
Hajiya Minat. Haka yake. Wato abubuwan da Haidar da iyayensa suka yi ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Sun yi min abubuwa na alkhairi waɗanda ba za su misaltu ba. Ni kuma na yi alkawari insha Allah zan ba su kariya na har abada.
Haka yake, ai daman na sha faɗa maka. Shi ɗan adam baya taɓa fidda tsammani ga rahamar Ubangiji har sai ranar da ya koma ga mahaliccinsa.
Haka yake. Haka zancen ke yake. Tunda ni ma gashi ya faru a kaina.
Haka ne, to yanzu ba wannan ba, surutun ya isa haka, ka sha lemon da na kawo maka.
Allah gaskiya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya uwa masu albarka, alhamdulillahi, ina gode ma Allah da ya haɗa mu a wannan zama domin mu samu tattaunawa al'amura. Kafin wannan, Allah gafarta mala mana addu'a. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. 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 Alhamdulillah ya rabbil alamin. To alhamdulillahi, Allah ya kawo mu lokaci wanda za mu tattauna muhimman abubuwa dangane da wannan kamfani. A shirye nake in ba wa kowa abin da ya bukaci in bashi. Sannan kuma zan fito da riba da aka samu ta wannan kamfani domin a raba ta yadda ya dace, kowa ya ɗauki shaya ɗinsa. Ba sai na maimaita ba. Jajircewa da muka yi ga baki ɗaya, muka yi riko da gaskiya da amana, ya kai mu ga cin wannan nasara. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara ba mu haɗin kai, ya ƙara sanya wa dukiya albarka. Ban sani ba ko Alhaji Tanimu za ka ce wani abu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki shi ke da godiya, kuma mai masa godiya ga abin da ya mana.
Mu Alhaji gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mai wa Allah godiya kuma mai ma godiya da irin karamcin da kake mana da kuma yadda kake ba mu dama mu ga cewa wannan kamfani namu ya ɗaukaka. Allah dai ya saka da alheri.
Amin. Amin. Amin.
To, Alhaji Musa, akwai wani abu da zaka ce?
Assalamu alaikum. Duk abin da zan faɗa an riga an faɗe shi a wannan kamfani, sai dai godiya ga Ubangiji, ciyaman ɗin kamfanin nan, Ubangiji Allah ƙara masa ƙarfin gwiwa, kamfanin namu kuma Allah masa albarka. Allah sa ya fi haka. Wannan shine abin da zan ce.
To, Alhaji Malam Nura.
Ai kamar da aka tattauna, ni a gani na ba wani abu da rage illa mu ci gaba da addu'a. Allah ya taimaki wannan kamfani.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Ai sai ai mana addu'a domin abubuwan da yawa a gabanmu. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Alhamdulillah ya rabbil alamin.
Assalamu alaikum yayana.
To ga mu nan zuwa fa.
Ka dai taso ko?
To ga nan fa ina son za mu biyo gidan.
Aha, ba yaya Haidar?
A da ni da shi za mu zo, ga ma shi yana jinki.
Kai kai kai, to bari in tashi in ƙara babban shiri, yau muna da babban bako a gidanmu.
Yau wayar aljanna. To shi kenan, sai mun zo.
To Ubangiji Allah ya ƙara so min da ku lafiya.
Hai mutumina, na ji ka kira wata kalma ne.
Yar aljanna ko?
To shine dai abin da nake son tambaye ka.
Wato saboda tsananin san da nake wa Mina shi yasa nake kiranta da wannan sunan. To yanzu mu je gidan.
Ina kenan?
Gidana mana, sai ka ajiye ni ka wuce da mota.
Ah, mutumina. Ai yau ba inda zani, gida za ka ni. Ni ba ka san fa bana son zuwa wajen masu sabon auren nan fa.
In dai muka yi mata haka ba mu kyauta mata ba.
A dan Allah.
Kana faji nake ga mata cewa gani nan da ni da kai za mu je, har tana cewa bari ta tashi ta shirya.
Dan Allah kai haƙuri abokina, ka bar ni dan Allah dai yau in tafi gida. Kai haƙuri. Kaga shikenan, kan ranka ya ɓaci. A wuce wannan babin, mu je mu je mu je, tashi mu je.
Shine.
Shikenan? Gaskiya gaskiya mutum ya yarinya nan ta iya girki. Ka ji su suya haka? Magi yadda ya ji?
Ai wannan dalilin kaɗai yasa nake son kai auren kai ma.
Gaskiya mutum na Amina ta iya girki. Wannan girkin na ta sai ta shiga gasar girki na duniya.
Me ya kawo ma maganar gasa? Kawai tana yi ne don ta gyara aljannata.
Ai kwan dai haka ne. Duk wanda ya samu mata kamar ta, kamar wannan mata ta ka yayi dace kuma yayi nasara.
A dama in dai maganar matsala ce, Minat ba ta da matsala. Ni ma na san na yi dace.
To Ubangiji Allah saka wannan yarinya da alkhairi akan kulawar da take maka. Kai ma kuma Allah saka maka da alkhairi akan kulawar da kake mata.
Ai ni ina son Mina fiye da yadda nake son kaina ma. Ai ina kula da Mina fiye da yadda nake kula da kaina.
Amarya amarya ba kya laifi.
Yaya Haidar kenan.
Gaskiya gaskiya ya kamata ni ma in kawo kwano na dan na daina cin girki a waje daga yau.
Yaya Haidar, wannan dai zolaya ce.
Da gaske nake miki ba.
Haba malam. To ainihin irin wannan da kake gani da kaina ma ina iya yin sa.
Kaji, kin ji? Haka ne? Kaji mutumin da ko ruwan zafi ba zai iya dafawa ba.
Sai da Allah ya mar.
Bello, wahala haka kai yau, kai ba ka gajiya da wahalar mu.
Hajiya, ai ba komai, Allah sanya alkhairi, mun ga abin arziki.
To, to,
Hajiya, ai ba komai, idan ba mu yi muku ba to wa za mu yi ba?
to, to an gode.
Ai ba komai Hajiya.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Ka san mu ma ba mu je ba, kawai waya ya mana ya ce mana a can sun riga sun gama komai, ba sai lalle mun je ba. Shi yasa mu kuma kaga ba mu je ba.
Allah sarki.
Allah ya saka da alheri.
To shikenan, to bari in koma.
To shikenan.
Na gode, to sai an jima.
Nagode. Nagode. Allah saka da alheri. Allah ya ji magabata. Ka ji yaro da wahala. Yi ta yin wahala haka. To Allah ya saka da alheri. An gode.
To yanzu zan ƙara kira, zan kashe wayar gaba ɗaya yanzu. Zan kashe wayar, to sai ka ji stop ɗin.
Anya kuwa lafiya? Ina ta kiran wayan Haidar bai ɗaga ba, kuma yanzu ya kashe. Kuma gashi lokacin tashi yayi. Kai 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 kai. Very nice.
Kai Haidar, baka san dalilin da ya sanya na kira ka ba, ko ka sani? Haidar, dalilin da ya sa na kira ka.
To gaskiya dai wannan abin da mamaki. Ni dai ban san Haidar da kashe waya ba. Amma a ce tintin ne ta kiran wayan Haidar ba ta shiga. Kuma ya ce min Alhaji ne ya kira shi za su haɗu. Anya kuwa lafiya? Actually, I can't believe this.
Haidar, kana jina da kyau?
Ina sauraron ka.
Wannan kiran da ake maka, na kashe wayar gaba ɗaya, ka tara hankalinka wuri guda. Ina so mu yi wata muhimmiyar magana ni da kai, saboda an jima zan yi baƙi. Haidar,
Na'am baba.
ina so ka gane cewa wato kamar yadda nake gaya maka ne, ita rayuwa a hankali ake binta Haidar. Ina so ka natsu, ka saurare ni da kyau dangane da abubuwan da zan faɗa maka. Ka gane? To, nakan yi mamaki. Mutane ba su da wani aiki, ba su da wata sana'a sai kiran waya, kiran waya. Kana ɗagawa kuma za a ɗora maka larurori ne ba ma larura ba. Shi ya sanya nake so ka lura da duniya domin ka gane irin abubuwan da yake faruwa a rayuwar duniya. Ai ka gane?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Allah bai. Lokacin tashi yayi.
A'a, ina fa na ga tashi. Ina ta kiran wayar Haidar a kashe. Da ƙarshe na zo ina ta kiran wayar Alhaji, shi kuma baya ɗauka. Da ƙarshe kuma ya dawo yana danna mun busy.
Eh, gaskiya wayar sa kashe take, domin ko na ji ya ce zai baki. Kuma.
Kuma ina tunanin meeting suka shiga.
Kai, wannan wani irin mitin ne haka yayi tsanani. Ni na san Haidar baya kashe waya. Ni zan je in hau a daidaita sahu na tafi. Don ba zan iya jiran shi ba, ban san yaushe zai dawo ba.
To amma yallaɓai, ai da ka jira shi ko?
Idan na jira su ban san lokacin da za su dawo ba.
Gaskiya.
Wannan shi ne.
Amma ba matsala insha Allah.
Gaskiya dai. Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya insha Allah, ba matsala. Shikenan, ni zan tafi. Sai da safe.
Ba matsala.